ربي عن الجاهل فعلمني، عن القليل فالسهل، وعن الضعيف فقوي، وعن المذنب فاسترني. وأستغفر أن أنفك بكلمتك إعانتك، ولا أن أفكر في فكرتك إلا بتوفيقك، فأمدني بمدد من عندك. نعم المولى ونعم النصير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 18 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 10 ga watan 10 shekara 10 ne yau. 10 ne, 10 ne, 10 ne ga watan 10 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Rawdatul Uqala'i wa Nuzhatul Fudala'i, sannan muna cikin babi na bakwai dai, babin da yake zaburar da mu akan mu lazamci kaskantar da kai, an gane, tare da bibiyar nisantar girman kai a kowane lokaci. Haka ne ko? Muna cikin wannan babin. Yau za mu tashi darasi na 32, shine inda malam ya ɗora mana karatun, yana ta mana bayanin illar girman kai ne. Yana cewa haddasana Muhammad bin Mu'adh قال حدثنا أبو داود السنجي، هكذا يقول، قال حدثنا سعيد بن كثير بن عفير قال حدثنا علوان بن داود عن شيخ من همدان عن أبيه قال يتي بعثني قومي بخيل. شي daga nan ne za mu tashi. Haddasana Muhammad Zanjawaihi, kware daga nan za mu tashi. Eh, nan ne sai na tafi na kasan. Haddasana Muhammad bin Zanjawaihi al-Qushairi قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله المديني قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن مجاهد عن ابن عباس. Daga Ibn Abbas nan za mu tashi tabbas. Qala Ibn Abbas ya ce kai law baga jabalun, da dutse a takadiri zai yi zalunci ala jabalin akan wani dutse dan uwansa, ladakka Allahu al-baghiya minhuma, wallahi sai Allah ya dandake azzalimi daga cikin su. Dutse dai ballata na dan adam. Allah baya son zalunci, kuma girman kai shi yake haifar da zalunci. Duk azzalimi sai ka same shi yana da girman kai. An gane ma'ana dutse wannan da zai ta'addanci, zai zalunci, baga zalunci kenan, da zai zalunci ala jabalin akan wani dutse dan uwansa, labaghallahu baghiya, da Allah sai ya dandake azzalimi minhuma daga cikin su. Allah ya tsare mu da zalunci. حدثنا محمد بن معاذ قال حدثنا أبو داود السنجي قال حدثنا سعيد بن كثير بن عفير قال حدثنا علوان بن داود عن شيخ من همدان عن أبيه قال دقا قال يتي بعثني قومي، mutane na ne suka aike ni bi khailin da doki ko kace da dawakai, ahdawha ila zilkila'i, da suka ba da kyautarta zuwa wani sarki aka yi a Yaman yake, ana ce ma Zilkala'i. Zilkala'i wani sarki ne mai ƙarfin mulki a nan Yaman aka yi shi fil jahiliyatin, a jahiliya suka yi kyan dan kai ma kyauta. Kasan akan irin wannan sarakuna akai masu kyauta don ku ringa zama lafiya wani sa'in, saboda a lokacin bai ga dama bai ga ba a kawo hadaya sai ta da tawaga, shikenan a baje ku a kore ku daga garin. Fa aqamtu bi babihi hawlan, kaji fa saboda girman kai. Ka taba jin sarki irin wannan? Sai da na shekara guda ƙofar gidansa, la asilu ilaihi, ban samu damar ganin sa ba. Akwai sarkin da za a samu yanzu malam ce ka je ganin sa haka shekara ƙarƙarin gangare da wata sati in Allah da nan shigar da kai. Yace summa asharafa ishrafatan, sannan ya leko, ya dan leko ta taga, min kuwatin ta taga, fa kharra lahu barra'ahu sujjada. Duk wanda ya ganye da ya faɗi masa sujjada, haka suke, in ya fito masa sujjada yake mar kawai leko wanda yayi ana kallon sa aka fada ana ta sujjada. Kaga ina nuna ma girman kai kenan. Shekara shekara malam Ana son ganin ka baka fito ba. An gane, da ya leko haka duk sai da aka faɗi aka masa sujada. Sun majalasa, sannan ya fito ya zauna. Fa aradtuha alaihi, na kaimar wannan hadayar da mutanen nan suka ce in kaimar. Fa qabilaha, ya karɓa. Qala, shi yake ba mu labari mai ruwayar, ya ce sun malaqituhu hina aslama, sai kuma na ƙara haɗuwa da shi bayan ya musulunta. Can a jahiliya ne, nan kuma sai na gan shi bayan ya musulunta. Wa hajara, yayi hijira ma ila Himsa, zuwa Himsa, shi kuma wani gari ne a ƙasar Sham yake. Fara'aituhu ya'khudhu al-lahma bi dirhamin, sai na gan shi yana siyan nama malam da dirhami ɗaya. Kaga an kaskanta malam. Wato musulunci shi ke kaskantar da mutum, yasa ya zama mai tawalu'u, an gane, da biyayya ga Allah yake saita shi. Yace na ga yana siyan nama dirhami fa, kamar ka ce kwandala fa, ba fa dinari ba, dirhami ɗaya malam. Fa yahmiluhu wa qaumuhu yabtadirunahu liyahmiluhu, ya ce da kansa ya ɗau naman a leda ko a buhu ya rataya ya ɗaukar. Yace a nan na ga mutanensa suna garaje, mutanensa don su ɗaumar wannan naman, amma sai ce a baya ba. Kaga kenan musulunci ya saita shi. Faya ba, sai ya ƙi yadda a ɗaukan min wannan naman, ya ce ni ne a haƙudan ɗauka yana. Dama haka musulunci ya koya mana. Annabi idan ya je kasuwa ya yi siyayya, annabi ba yadda a riƙan mar. Sai ce an gane ko wa sahibu shay'i a haqqu bi shay'ihi, sai ya ƙi yadda. Haka ake so. Amma kaga a ɗaukan ma abu za ka iya. Ya ce illa iza ajaza, an gane, ya ce fa ya'inuhu ahuhul muslimu. Haka annabi ya ce kai ne ka fi cancanta ka ɗauko kayanka, sai dai in ka gaza, saboda wataƙila suna da yawa ko shi kenan. Fa ya'inuhu ahuhul muslimu, sai ɗan uwansa musulmi ya dafa masa, ka ɗau rabi ya ɗau rabi, amma ba duk ka jijjibga musu ba. Kai kuma ka shige gaba kawai kana tafiya suna bayan ka sun ɗauko ma. Malam yana ɗan sa girman kai wannan abu, kar ka yadda a rinƙa ma haka, yana sa girman kai, yasa annabi baya yadda. To shi ma nan abin da malamin ne yake so nuna mana, ka kallafa shekara guda na son ganin sa ba gan shi ba. Ina fata an gane ko. Ya leƙo aka ba da aka yi masa sujjada mala, kowa shayinsa yake, kowa tsoronsa yake, amma ya musulunta. Da ya musulunta sai gashi a kasuwa ya je da kuɗinsa ya sai nama, an gane, da dirhami ɗaya ma, ba kuɗi mai yawa ba, amma shi ya ɗauko kayansa.
Yana sarauta kuma.
Kuma yana sarautar da ya musulunta, an gane. Eh, annabi kuma mutum ya musulunta ma ya ba a cire shi daga sarauta. Eh, in dai yana sarakin ba a cire shi, mu ba mu cirewa dan kaskanci ne. Duk abin da yake nuna a zahirin karatun ma yana sarautar, tunda an ce wa yabtadirunahu qaumuhu, mutanensa za su yi garaje suka tafi a guje don a ɗaukan mar, ya ce a faya ba, sai ya ki, sai dai shi ya ɗauka. Kaga musulunci yana nuna ma malam ya saita shi yanzu ba wannan girman kan a matsayinsa na sarki ma. Ina fata an gane. Wa qala Zulkala'i, ga abin da Zulkala'in ya faɗa, an gane, ma'ana a daidai wannan lokacin ya ƙi yadda ya su ɗauka, kuma yake mafaɗar me, gashi ne yake faɗar wannan baitutukan, yana cewa uffil liduniya idza kanat kaza kullu yawmin ana minha fi adha wa laqad kuntu idza ma qila man kaji ko ana amun nas ma'ashan qila ba thumma buddiltu bi aishin shaqawatan habbaza hadha shaqa'an habbaza kaji ko. Uffin, wai malam sai ki yadda ya ɗau abinci a ɗaukan mar, kuma ya saba waƙa yake cewa tir uffin, tir kenan, uffin, an gane, wa tuffin da ana amfani da su ne don kaskantar da abu, har da tuffin ma, uffin wa tuffin da za a gansa cikin Muqamatul Hariri, a nan duk muka karanta. In ka ce tuffin, an gane, kaskanci kenan, uffin kaskanci, tir da duniya, duniyar da iza kanat kaza kulla yaumin, an gane, tir da wannan duniya, an gane, da ta kasance kowace rana ana min hafi adha, ni kullum na cikin cutuwa ne. Tir da duniyar da kullum kana cikin cutuwa ne mala, ka taɓa zama cikin garau ba, haka al'adar duniya take. Yace wa laqad kuntu, haƙiƙa na kasance, idza ma qila, idan an ce man an'amun nas ma'asha, wane ne yafi jin daɗi a duniya, yafi mutsakawa a duniya, ya ce na fi zama haka, kila za a nuna ni, Allah za a nuna ni a ce ni ne. Da haka wancan labarin ya tabbatar mana shekara guda duk mutane malam kabilu hadaya ake kawo ma. Ina fata an gane, hadaya ta raƙuma, ta dabbobi, ta menene. Yace ni ɗin nan na zama wanda an ce wa yafi kowa mutsikawa da fantamawa da wadakawa, an gane, za a kallon wallahi za a nuna ni. Amma sun mabuddiltu bi aishin, yau an canza min rayuwa, Allah ne yake canzawa. Shaqawatan, na koma yanzu cikin wahala, na koma cikin wahala. Amma fa habbaza haza shaqa'an habbaza, amma yanzu wahalar da nake ciki malam madalla nake da ita, ba irin ta baya bace. Gwanda rayuwar yanzu da da, dan rayuwar da da ya mutu malam wuta zai shiga. Amma yanzu yana musulmi, sannan ya koma ga Allah, ya kaskantar da kai, kai tur da wannan wahala. Shine yanzu ya je ya sai nama, naman da da malam ba zai fito ya saya ba, sai dai ya je a siyo mar, an gane, a yanka mar raƙuma, a yanka mar shanu. Amma yanzu da kansa ya sai na kwandala ɗaya, kwandala fa, sannan ya ɗauka da kansa ya ce wannan wahalar madalla da ita. Habbaza haza shaqa'an habbaza, madalla da wannan wahala. Haddathana eh Insha Allah, insha Allah mala.
Ina shiga aljanna biya mana. Wannan kuma duk jin daɗin da yana shiga wuta ai babban
Eh, duk jin daɗin da kake mala, eh, duk jin daɗin da zaka yi a duniya, haka annabi ya ce idan ka shiga wuta, aka ce shi malam wai ka taba jin daɗi? Zai ce wallahi bai taba ji ba. Duk wahalar da ka ci a duniya, in ji annabi ya ce in ka shiga aljanna ka taba tunawa da wani wahala da ka sha? Allah ba zai taba tunawa ba, saboda ni'imar malam ta daban ce, ita ma waccan azabar ta daban ce. Allah ka tsare mu da azabar wutar jahannama. Amin. Haddathana al-Hasan ibn Sufyan qala haddathana Nasr bin Ali qala haddathana Nuh bin Qais an ahihi an Qatada da Qatada qala Qatada ya ce ma nasitu shay'an qattu. La ilaha illallah. Kasan sai ba a san irin faɗin haka, kace ni ya Allah bai taɓa min kaza ba, kace tunda nake ban taɓa manta wani abu ba. Sun maƙala li gulamihi, a take nan sai ya faɗa wa bawansa, ko kace yaransa, dan an gulam yana zuwa da ma'anar yaro, yaro da yana zuwa da ma'anar ɗalibi. Su ɗalibinsa ma ya gulami, ya waladi, an gane, ya ɗana, an gane, ya yaro na, ya bawana, da yana zuwa da ma'anar ɗalibi, yana zuwa da ma'anar bawa. Sai bawa ya gaya wa yaransa, an gane, na wulni na ali mai kwan takalmi na. Ƙala sai ya ce na aluka fi rijilika, takalminka ai yana kafarka. Kaga mun turko, takalminka ai yana kafarka. Dan Allah an samu mantuwa ko ba samu mantuwa ba? Na wulni na ali, kuma ya ce shi tun da yake bai taɓa mantuwa ba. To a take nan sai Allah ya jarabar da mantuwa. Dama haka Allah yake. So tari idan mutum ya ce tun da nake ban taɓa kaza ba, wani sa'in yana faɗa da alfahari ne.
proud.
An gane, proud ne, alfahari ne, yana faɗa da alfahari ne wani sa'in fa. Wani sa'in kuma wataƙila mutum shukurun ne, amma a take a nan sai ka ga in dai ka faɗa da niyyar wataƙila wani abu nan alfahari, an gane, dan kai ɗin nan baka daga cikin wanda da ban taɓa mantuwa ba a duniya, a take nan Allah ya jarabar da mantuwar. Yana gama faɗe ya ce da yaransa mai kwanta takalmina, ashe kuma yana kafarsa. Ai ko an samu mantuwa, mantuwa ma mummuna mala. A ce takalminka yana kafarka, ka ce da jama'a mai kwan hulata, hularka tana kanka, mai kwan hulata, yayi ka kai ka taba, ka ce subhanallahi, ai an yi mantuwa. Eh, ko in zuba ma ya kama mutum yana iya haka, ka gani. Amma shi wannan kalmar da ya faɗa ne ya ce ban taɓa mantuwa ba, to sai Allah ya jarabar da mantuwa a take a nan.
Ta ka iman da ba ta yi ba za ta ce da ana rabbukum al'ala. Sai Allah bai kama Fir'auna ba sai nan ya ce ana rabbukum al'ala.
Ƙwarai kuwa.
Ranar Allah ya yi shi haka da muruci da zai yi wurin ana uwiyo da fara da shafa na wani.
To iyazu billahi, Allah ya tsare. Ai kana girman ka a take nan Allah zai kaskanta ka, ka'idar Allah ce. حدثنا عبد الله بن محمد بن عمرو قال حدثنا علي بن خشرم قال سمعت الفضل بن موسى يقول ناجي فضل بن موسى yana cewa kana maliku, Imamu Maliku ya kasance yana sa'an mai yawan mantuwa ne. Fa qala liqihirmanihi, sai ya faɗa ga bawansa, an gane shine mai mar hidima, shine qahraman ko kace qihirman, ishtari li gulaman, sai ka sayo min yaro ko ka sayo min bawa, wa samihi bi ismin khafifin, amma kana sayo min shi ka sa masa suna mai sauƙi, hatta la ansahu, dan kada manta. Dan aka sa suna mai irin wahalan nan, an gane, ai ana sa sai ka rinka manta sunan ba. Ko mu yanzu idan an sa suna mai wahala za ga jama'a ba sa iya faɗi, nan da nan an manta da shi. Kamar yanzu ainihin zulkala'i ɗin nan, yanzu a ce an sa mutum suna zulkala'i ko zulkala'i, wasu ba za su iya ba. Idan su dinga ce mazi zu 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 ya fi sauƙi, ko ba gaba ne. Eh, ya ce ka sa masa suna mai sauƙi. Ya ce fashtara lahu gulama, ya je ya siyo man wani yaro, wa da halahu bawa kenan, ya shigar da shi wajensa. Faƙala ya ce ishtaraitu laka haza, na siyo ma wannan algulama, wannan yaron, wa sammaituhu bismin khafifin, na ambace shi da suna mai sauƙi. Ƙala ya ce ma sammaitahu, wani suna ka sa mar? Ƙala ya ce farqadu. A farqadu da wala, wai farqadu ya sa mar.
Qala, ya ce fa nazara ila al-gulam, ya kalli wannan yaron, wa qala, ya ce ijlis ya waqidu, ya waqidu ya sauƙi. Yace kai zauna ya waqidu. Sai can farqadu da waqidu wanne fi daɗi, wanne fi sauƙi? Waqidu ya fi daɗi malam. Ya take nan ya sa masa sunan da zai iya faɗe nan da nan. Yace kai ijlis ya waqidu, ya canza masa suna, zauna kai ya waqidu. An gane? Qala Abu Hatim, Abu Hatim zai yi dauraya. Rahimahullah, ya ce al-gafalatu, kaga gafala, ukhtul jahili, yar uwar jahilci ce. Duk mutumin da ya gafala, duk mutumin da ya zama gafalalle, shine marar ibada. An gane, wanda ya nisanta daga biyayya ga Allah. Nisanta daga biyayya ga Allah mala ita ce gafala. Allah tsare mu daga gafala. Yar uwar jahilci ce. Kama annal fitnata, kamar yadda wayewa mala, an gane, ukhtul aqali, yar uwar hankali ce. Wa man kana fihi ghafalatun, duk wanda akwai gafala a tare da shi, to rubbama raqatuhu tilkal gafalatu, to dabba tabbas zai iya yiwuwa wannan gafalar ta ɗaga shi, shine raqatuhu, ta ɗaga shi ila martabatil jahali, zuwa martabar jahilai. Tabbas ya tafi zuwa jahilai. In dai gafala ta kama mutum, to gafalar nan za ta ɗaga shi daga gafalar ma sai ya zama daga cikin, an gane, aljuhali, jahilai. Kama anna man hasanat fitnatuhu, kama yadda wanda kwakwalwarsa, fitnarsa, wayewarsa ta zama mai kyau, to irtafa biha sahibuha, an gane, me wannan fitina din shine me wannan wayewar ta biyayya ga Allah, to za ta ɗaga shi ila manazilil uqala'i, zuwa darajar masu hankali. Can da aka ce martabatul juhali, ita kuma wannan sai ta ɗaga shi ta kai shi martabar masu hankali, sai ka same shi mai hankali. Wa mana hafiza nafsa, wanda duk ya kiyaye kansa, ala nafsihi, akan kansa kuma, ka rinka ƙoƙarin kare kanka daga gafala, kare kanka daga hallaka, kare kanka daga sabo, an gane. To man hafiza nafsahu ala nafsihi min asaratin, daga wani kuskure, asaratin kuskure, amma asalinsa tuntube, zaka yi fasara ma da tuntube din, dan zunubi tuntube ne. Min asaratin, daga wani tuntube, sanaha an falabil qadihina, da ya ƙoƙarin kare kansa daga aibatawar masu aibata shi. Falab aibatawa kenan, alqadihina na masu aibatawa. To waqafaha, in Allah da zai tsaida ainihin nafsuhu, nafsaha, kansa ɗin nan, ala martabatil murtadina, akan martabar waɗanda za a yadda da su. Wala yajibu, malai ya ce baya wajaba an yaj'ala lil qadihi ila nafsihi sabilan, an gane, baya wajaba, ai ma'ana ba a so mutum ya sanya wa ainihin ya ba da dama, ya ba da dama ga wani mai sukansa, bai kamata ba. Shine wala yajibu ana, bai kamaci mutum ya rinka bawa, ya rinka ba da, ya rinka bawa mai sukansa dama, an gane, bi ihmali amrihi, ta hanyar wofantar da lamarinsa. Kai a karan kanka ka rinka wofantar da lamarinka, ba za ka rinka gyara kanka ba. Idan baka kintsu ba, idan baka biyayya ga Allah ba, ka wofantar da kanka, kai ka ba da dama mai suka ya soke ka. Wa in ubiha lahu zaka bi ainihi, ya ce ko da an halatta mar wannan abin a ainihin abin, ko an halatta mashi, ka ringa ƙoƙarin kare kanka daga dukkan abin da ka san zai zama ma suka, ko da abin ko wanda aka halatta ma shi ne ma, balantana abin da ba halatta ma ba. Ina fata an gane. Kamar yanzu, an gane ko, ka ce kullum za ka ringa yawo ba hula, kuma an san ka mutum ne babban mutum mai hula, ya Allah zai yawo ba hula ya halatta, ba wani illa ne a musulunci ba. Amma kuma akwai me, akwai kamala, tunda ba yaro ba ne kai. In yaro ne ƙarami misali yake yawo, yanzu ba ga Isa ba hula din ma, kaga ba wanda zai damu da shi. Ina fata an gane. Amma a ce kai wani kamilin mutum, an ga shine wa in ubiha zaka bi ainihi, kawai a ganka ka ta ba hula, da Allah me za a ringa ce ma? Wataƙila daga nan maƙiyinka ma ya fara dariya, ya ce to wani akwai alama fa ya taɓu, an fara aibata ka, alhali kai wataƙila kawai so kake ma ka ɗabbaka sunna, dan annabi yana yawo ba hula wani sa'in, ko ba haka ba ne, wani sa'in kuma ya sa rawani ya shauransu. A kaga me zai haifar? Kaga sai ya haifar ma a ce a an saba kullun ganin ka da hula, kamar ni ɗin nan tun da ka taba gani na ba hula, tun da kake, wallahi ba ka taba faɗa ba. Sai dan ka ga in dai ina zaune a gida to zan tuɓe hulata, ko yanzu da za mu zauna nan muna hira zan cire hulata, saboda damina take, ina zaune ina gida kenan. Amma in dai zan fita zan ɗona ta saboda sabo.
Tun muna yara ba a yadda mu fita ba hula. Mun zo soro mahaifinmu zai ce ko ma ka saka hula, ko ma ka saka hula. Saboda haka yanzu kaga misali in ka sa karamar riga ai za ka yi sa. To ka taɓa gina da karamar riga ma tun da kake shadda wando tun da kake taɓa gani na a Kaduna taɓa sawa yau shekara 40 da wani abu. Sannan a Kaduna shi ma bana haka, kuma na ga ba garinmu ba ne, ba kowa ba wanda ya san ni. Haka maka ringa dan sawa, haka na zo da wannan t-shirt ɗin wajen guda 20 garin nan, amma duk rabar da su ne ran da na zo garin nan. Ran da na zo garin nan duk rabar da su ne, ban taɓa sa su a garin nan ba. Amma yau kuma za a yi shekara 44 ko da wani abu bayan dai gama mai ne.
Sai je su kawai kuma.
Ka gane? To kaga wannan kuma shi ma a sannan ɗan aidan an daina.
Daga gajeren wanda.
Duk a sannan ma an daina wajen ƙarni na 40, wajen shekara 45 yau ko da wani abu, sannan muna yara. Ne to ai kaga shi ai ya je training ne shi ma. Shi ma sai ya je training, amma yanzu dan Allah za ga ya sa ya fito yana yawo a unguwa.
A wallahi ba na sa.
Haddasana Ibrahim ibn Nasr al-Anbari. To ma na karatun da Abu Hatim yake gaya ma nan wajen, bai kamaci dan adam ya rinka bawa masu sukan sama dama ba, bai kamata ba, ta hanyar wofantar da wasu al'amuransa sakaci. An gane, ko da ko abin an halatta mashi, an gane, ce bari in ɗau dama rinka yi, to kuma duk inda ka shige wannan abin ya zama suka a gare ka, ko ba haka ba ne? Ko bai kamata ka rinka ba mutane wannan damar ba. حدثنا إبراهيم بن نصر العنبري قال حدثنا محمد بن علي بن الحسين بن شقيق قال حدثنا أبي أنا خارجة عن هشام عن ابن سيرين، دقى محمد بن سيرين سننسى محمد تابعيني، قال يتي إذا كان الرجل طويل اللحية، idan mutum yana da dogon gemu, walam yattakiz lihiyatan baina lihiyataini, amma bai ɗau gemu matsakaici ba tsakanin ita ba kankanuwa ba, ita ba me, ita ba doguwa ba, kawai ga gan shi da dogon gemu, bai tsaya ya tsaya so ake komai ka tsaya tsakiya mala, kakkai ta kankanuwa kuma kakkai ta doguwa, kaga shine ainihin lihiyatan baina lihiyataini, bai riki gemu tsakanin gemu guda biyu ba, ai shi ba dogo ba ba gajere ba, kaga tsakiya kenan. Don ka gan shi da dogon gemun nan malam, ba matsakaicin gemu ba kenan. Fa alam kai sani anna zalika madkhulun fi aqlihi, akwai alama ya dan tabu fa, ai ka kuma ke dan ka gani akwai alama ya dan tabu. Ka waccan magana da yake so ya tabbatar ma da cewa duk abin da za a soke ka ba daɗi, duk abin da za a soke ka kakka yadda ka yi shi malam. Ina fata an gane, kaga kakka ya kankanwa ita zama yi gare ka, kar ka zama doguwa, ka tsaya tsakiya. An gane, rashin tsakiya duk inda kai abin da yayi yawa malam, duk wanda ya ganka yanzu ba ga akwai wani mai wani tozo ba, wani dakikin malami nan da ake yawan sako shi a social, ko kuwa dakikin malami, dan Allah yanzu wannan wani rawani da yake wani mai dan dogo haka, da Allah ba ga alamun hauka tare da shi ba kai in kai nazari ma, da kuma wani zan kai ɗan gemu, wani gemu irin na bunsuraye, ko duk ba gani ba. An gane, za ka kuma ka ji maganganun sa mana da yake yi ga annabi, kaga daga nan za ka tabbatar mahaukaci ne, ko ba haka ba ne? To duk irin wannan abubuwa zaka ga su kansu suna nuna mana idan da za a yi nazari a je a ainihin auna shi a sakatiri, na rantse ma da Allah ba zan ka fara ba, sai ka ga alama yana da hauka tare da shi. Inda in ka ji irin maganganun da yake wa annabi, sai ka ce daman gangaren mahaukaci ne. To kuma a shigar sama ka kalla za ga inda ka san wani dan gashi nan dai. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu.
Shi ne ce masa Burak.
Eh,
Shi ne ce da ni Burak.
shine wanda yake cewa da annabi ya hankaka wa iyaz billah. Allah ya tsare mu mala. Da an ce irin wannan maganganun ba a son maimaita su ma. Eh, ba a so a rinka yawan maimaita su. Allah ya tsare mu mala, Allah ya kiyaye mu. Babu samin malam, mu taba ko? Mu taba ko? Babu saminu malam, mun shiga babi na 8. Shi kuma istihbabu tahabbubi ila nasi wa in kana fihi tahammulul basi. Ka san na gaya ma a cikin ainihin babun ma sai ya kawo ma larabci, sai ya kawo ma saja'i. Eh, ai balarabe ne gangariya malam. Babi ne da yake mana bayani istihbabu tahabbubi ila nasi, ana so mustahabi ne, an gane ko, ka rinka bayyanar da soyayya ga mutane. At-tahabbub nan wajen ko da baka son su fa, saboda kai an fi son duk mutane ka zauna da su lafiya, ko makiyinka ne rinka nuna maka kana son shi. In Allah ya yarda tahabbab ila nasi, ka rinka nuna wa mutane tahabbubi. Shine annan at-tahabbubu takura kanka, ko da baka so din, ka rinka nuna mara waɗansu alamomi da zai gane kana son sa, dan an fi zama lafiya. Kuma in Allah ya yarda ko makiyinka ne zaka jawo soyayyarsa. Malam, wannan darasi yana son ya nuna ma wata ɗabi'a mai kyau malam. At-tahabbubu Ilan nasu mustahabi ne. Wa in kana fihi tahammulul basi, da Allah kaga ilan nasi tahammulul basi, dan Allah ba akwai saja'i ba, ko da a ciki akwai jurewa wahala. Albasu nan zaka yi cewa Albasu, zaka yi cewa Albasu, amma asalin abin Albasu ne, sai ake ɗauke wannan alif ɗin dan yi daidai da annasi albasi. Dan Allah ana ganewa malam, wanda yake son ka kaso shi, wanda baya son ka yi mata habbubi. To nuna wa wanda baya son ka soyayya mana akwai wahala, gaskiya akwai wahala. Sai shine ya ce tahammulul basi, ko da a ciki akwai jurewa abin da ba ka so. An gane, domin shi za a ga wata ila ya taɓa kaskanta ka ne, ya taɓa wulaƙanta ka ne, kallon iskanci yake ma kai, ya ma cutar da kai. Na fata an gane, dan maki zai cutar da kai, amma duk da haka ka rinka nuna maka kuma soyayya, malam akwai tahammul. To kuma ana so, sai sai ya ce ku rinka wannan mustahabi ne a shari'a, ana so ka rinka nuna wa mutane soyayya ko da da cewa akwai jurewa ainihin wato damuwa da bakin ciki da wahalalu, akwai jurewa wannan abin. Malam ka rinka nuna, saboda so ake a mutane gaba ɗaya ka rinka zama lafiya, a rinka bayyanar da soyayya. Ba a ce wancan makiyinka ba, wancan makiyinka, makiyinka ma su fi yawa. Nan ka in ka ce ba za ka rinka yin tahabbubi ba, sai makiyinka sun fi yawa. Duk inda mutum ya kai da kiyayya kai kuma nuna masa soyayya malam. An gane? To kuma ta hakan sai da hanya kyawawa, sai da juriya da haƙuri da nuna halaye kyawawa gare shi, shine sai ka ga kawai kiyayya ta ragu, wallahi sai ta ragu.
Kuma da bayan Allah saka wani
Eh, to kaji ba yana da haka ƙwarai kuwa. Malam ya ce istihbabu tahabbubi, babi ne da yake mana bayanan ana son bayyana wa jama'a soyayya, jawo soyayya su zuwa gare ka, wa in kana fihi tahammulul basi, ko da a ciki akwai jurewa bala'i, jurewa masifu. حدثنا أحمد بن الحسن بن عبد الجبار ببغداد، دم بغداد ne. قال حدثنا يحيى بن معين قال حدثنا عبدة بن سليمان عن هشام بن عروة عن موسى بن عقبة عن عبد الله بن عمرو الأودي عن ابن مسعود، daga عبد الله بن مسعود، عن النبي، shi kuma ya karbo daga annabi sallallahu alaihi wa sallama, qala ya ce ya harumu ala nasu kullu hayyinin layyinin, ya harumu ala nari kullu hayyinin layyinin qaribin sahalin. Kai Allah Allah, Allahumma ja'alna minhum. Me wannan ɗabi'o'in malam an haramta shi shiga wutar jahannama. Hayyinin mai sauƙin kai, kaga ko inda kana da sauƙi ga al'umma za su soka. Layyinin mai laushin ɗabi'a, qaribin wanda yake kusa da mutane, sa'alin malam mai sauƙi a halayensa, kaga mutane za su soka. Kaga wannan shine abin da ake so a nuna ma. Dama in kan buɗe da hadisi ne, sannan sai ta kama maganganun malamai. Wannan hadisi an gama da karatun ma gaba ɗaya malam. Hayyinin mai sauƙi, layyinin mai laushin halaye, qaribin wanda yake kusa da mutane. Akwai wanda Allah baya zama cikin mutane, yana nesa da mutane saboda girman kan tsiya. Shi yana ganin wata tsiya ne, shi zai taɓa zama kusa da mutane ba. An gane? To wannan mai ɗabi'ar sahalin malam mai sauƙin halaye, mai sauƙi ga al'umma. Wannan mai ɗabi'o'in guda huɗu ba zai shiga wutar jahannama ba. Ya harumu alan nar, ya haramta ga wuta, in ji annabi, ya haramta ga wuta. Allah kai sane mana. Qala Abu Hatim, Abu Hatim rahimahullahu ya ce alwajibu ala al-aqili, magana muke dama, ai sai mai hankali ne zai ɗau wannan maganganun. Wajibi ga mai hankali an ya tahabbaba ila nasi, kaji ba, ya rinka jawo soyayyen mutane zuwa gare shi, shine an ya tahabbaba, ya rinka jawo soyayyar mutane zuwa gare shi ta wata hanya, biluzumi husnul khuluqi, da lazamtar kyawawan halaye. Kana son mutane su soka malam, sai ka lazamci kyawawan halaye. Wa tarki su'il khuluqi, da barin munanan halaye. Munanan halaye ba yadda zai jama'a su soka, sai ka zama hayyinin kai ma, sai ka zama layyinin, sai ka zama qaribin sahalin. Wannan duk kyawawan halaye ne malam, sannan mutane za su soka. Li'anna al-khuluq al-hasana, domin kyawawan halaye, yuzibu al-khataya, kaji malam, yana narkar da zunubai, yana wanke zunubi, yana narkar da kurakuranka. Kama tuzibu shamsul jalida, ina fata an gane, kamar yadda me, kamar yadda rana take ainihin wato me take ainihin narkar da bakin ƙarfe, ko ka ce ainihin jalida dutse.
Dutse wannan malam, rana tana dukansa sai kaga wani ya zama mai, sai ga narke, ya ga ya zama malam wuta. Ga sanan za ga duwatsu suna narkewa, wani sa'in tsananin zafi ne, tsananin rana ne malam, tsananin zafi ne, sai ga dutse yana narkewa. A jeje malam za ga duwatsu suna narkewa, wani sa'in tsananin zafi ne, rana ce malam. Wa innal khuluqa sayyi'a, kaga munanan halaye, la yafsudu la amala. Malam kaji fa, shine dabi, shine halin da muke ciki yanzu fa. Wallahi yana lalata aiki. Munanan halaye suna lalata duk wani kyakkyawan aikin ka. Kama yufsidu al khallu ala asala, kamar yadda kunu yake lalata zuma. Ala khallu, khallu ko ka ce kunu, ana fassara shi da kunu, ana fassara shi da khallu, ma'ul khalli, wanda zaka je ka siyo a kasuwa. Duk wata itaciya ana fitan mata da khallu. Shine zaka je yanzu kasuwa zaka je na dan tsamu tsami. Da Allah ana ganewa, eh, aka kan ci baka ma'ul khalli ake cewa. Ma'ul khalli akwai fari, akwai na tuffa, akwai na menene, a duk akwai shi. Akwai farinsa kawai kal wanda ake wanke irin su salak da shi. Dan Allah ana ganewa ko? In ka sha shi ba shi da matsala, amma ba a sha da yawa. In ka ɗanɗana zaka ji ɗaci, zaka ji tsami ne da shi. To yanzu wannan khalla ɗin idan ka ɗauko shi ka zuba shi a zuma, zuman nan za ta yi zaƙi? Me za ta yi? Canzawa za ta yi ta koma mai tsami. Dan Allah ana ganewa? To kamar yadda hallo yake lalata zaƙin zuma, an gane, a yanzu ka siyo hallo ka zuba a zuma, za ka yi zuma ta koma tsami kuma. To haka munanan halaye suke lalata kyawawan ayyuka. Zamun da muka waye gari da shi kenan. Malai ce wa qad takunu fi rajuli akhlaqun kathira, takan yi a samu mutum yana da akhlaqun, halaye, kathiratun masu yawa ma, salihatun, kyawawan halaye, kulluha kulluha salihatun kulluha, dukkan su kyawawan halaye ne. Wa khuluqun sayyi'un, kuma yana da wasu halaye munana. Fa yafsudu al-khuluqu sayyi'u, sai munanan halayen nan sai su lalata mar al-akhlaq as-salihata kullaha, sai su lalata mar kyawawan ayyukan can gaba ɗaya duk yawan su. Ita kuma waccan duk kankanta su, munanan halayen nan mala. Kamar da muka ce ma yanzu zuma duk yawan ta in ka ɗauko hallo, wataƙila ka zuba cokali ɗaya cokali mai, a take nan za ka ta tsinke ma, a take nan za ka ta lalace. Haka munanan halaye suke. Saboda ka jama'a kiyaye munanan halaye, Allah zamci kyawawan halaye. Wa an shadani Muhammadu bin Abdullahi bin Zanji al-Baghdadi. Muhammadu bin Abdullahi bin Zanji al-Baghdadi ya saba mun wannan waƙar. Yace khaliqin nasa bi khuluqin hasanin la takun kalban ala nas tahir walqahum minka bi bishrin thumma sun anhum irdaka min kulli qadhir. Amin amin amin. Khaliqin nasa, malan ka rinka ma'amalantar mutane bi khuluqin hasanin, hadisi ne ya marka dai mana shi a wakan nan malam, da kyawawan halaye. Ka rinka ma'amalantar mutane duk inda zaka zauna da mutane malam, ka ma'amalance su bi khuluqin hasanin, da kyawawan halaye. Malam la takun kalban, kar ka yadda ka zama kare. Alan nasu tahir tahir, kana mai haushi alan nasu ga mutane. Kar ka zama kare mai haushi ga mutane. Shine kar ka zama mai bakar ɗabi'o'i duk inda ka zauna da mutane kai bala'i, masifa, zagi, cin mutunci. Yanzu kare duk inda kare shi ga in yi ma haushi ana son sa. Kallon sa yake a zagar ma tsaye ne ma. Ka kai ma duka mene, kar ka zama kare malam. An gane, mai haushin mutane, kullum ga cikin haushi, kullum haushi, zama mai kyawawan halaye. Wala qahum minka bi bishrin, wala qahum, ka rinka haɗuwa da mutane duk inda ka haɗu da mutane, ka haɗu da su bi bishirin, da sakin fuska. Ka saki fuskar ka malam duk inda ga mutane. Saki fuskar ka, assalamu alaikum, assalamu alaikum, a gaisa farin ciki. Ladan sadaka ma annabi ya ce Allah zai baka. Sakin fuska.
Kuma ya ce za su Afshi salama.
Eh? Afshi salama bainakum. Sallama da ainihin sakin fuska. Summa sun anhum irdaka. Sannan abin da zaka iya ƙoƙarin ka kare mutuncinka daga gare su. Kar ka yadda ainihin mutuncinka ya zube a wajen mutane. Min kulli qadar, ka kare mutuncinka daga dukkan kowace irin ɗabi'a ta ƙazanta. Duk wata ɗabi'a ta ƙazanta ka kare kanka daga ita. Kada mutane su ga mutuncinka ya zube malam, kamar yadda na gaya ma, An gane, na sha faɗar wannan wallahi, wanda yanzu na takaici malam. An gane, wallahi muna yara a layi idan mace ta ma magana zunduma muke a guje. Yar unguwar ku ce fa, makociyar ku ce. Saboda kawai kana ga kuna magana da ita cewa na dan iska ne. Magana fa kawai makociyar ku. Amma yanzu ya ga mutum ya riƙe hannun yarinya mala. Ga kugunsa ga kugunta suna zance, ko ga kugunsa ga kugunta ya riko ta, sun keta garin nan suna yawo. Sun keta garin nan suna yawo mala. Abin takeicin ga ita ya macen ma daƙiƙiya. Wallahi shine abin takeicin. Wani sa'in ka kalli wani kyawar ya ma ya ga wani kucaki ne. Wallahi wani kucaki ne za ta wulakantar da kanta mala, yana wani cargala kafa ma. An gane kansa ba hula ba komai, wai tana yawo da shi, komai ya burgewa a nan wajen? Me ya burgewa a nan wajen? Allah ka tsare mu. حدثنا حماد بن محمد بن شعيب البلخي ببغداد قال حدثنا سريج بن يونس قال حدثنا سفيان عن إبراهيم عن ميسرة عن طاووس اليماني، من تابعي ne, ɗalibin Ibn Abbas ne. قال ya ce sami tabana Abbasin, na ji Ibn Abbas ya kore yana cewa innar rahima tuqta'u, ya ce za yi wani lokaci hakika zumunci za a rinka yanke shi. Innar rahima tuqta'u, lalle za a rinka yanke zumunci. Wa innan ni'ama tukfaru, gashi kuwa hakika ni'imomin da Allah ya wa dan adam ya wa al'umma za a rinka butulci, za a samu mutane suna butulcin kyauta da alherin da aka yi musu. Amma fa walam ara, ga mahallin karatun namu, walam ara misla taqarrubul qulubi, ya ce ban ga wani abu da yake kawo zaman lafiya ba, kwanciyar hankali, an gane irin kusantowar zukata. Ku daina yadda kana cusa kiyayya tsakaninka da al'umma. Zuciyoyinku su rinka zama taqarrub, su rinka kusantar juna. Idan zuciyarka da zuciyar wancan yana gaba da kai, za a zama an samu nisantuwa tsakaninku. Wane yana kinka, kai ma kana kinsa, ka nema bakin ciki, ya nema bakin ciki, ka nema hasada, ya nema hasada, zuciya za ta nisanta, ba inda za ku zauna da. Yace ban ga wani abu mawala da ya haifar da alkhairi a rayuwa irin taqarrubul qulubi, kusantowar zuciyoyi. Ina kusantowar zuciyoyi za su zo? Wallahi malam sai kana gwada wa mutum kyawawan halaye. Babu yadda za ya wani ya zauna kusa da kai a ce yau kun shaƙu, an gane, sai da kyawawan halaye. Kana gwada ma kyawawan halaye, yana gwada ma kyawawan halaye, shine za a zauna lafiya. Kaga inda yanzu al'umma akasari aka fi baran-baran. Akasari yanzu malam yadda aka fi baran-baran a juna, ina fata an gane, ba a zaman lafiya a juna. Me yake haifarwa? Munanan halaye. Walam ara mithla taqarrubul qulubi. Ban ga wani abu da yake ainihin wato kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya ba, ko yake kawo ƙauna da soyayya irin zakata su kusanci juna. Ba yadda za yi in zauna da kai gurbi ɗaya, ina fata an gane ko kana muzanta mun, an gane, kana tozarta ne, kana ƙiyayya gare ni, kana nuna mun baƙin ciki, kana ai ba za a samu kwanciyar hankali ba. Matsayin kuma dora ɗaya ya isa ka, Allah ya sa masa albarka. Samman alama karatun ne kawai nake jin sani, ni kawai mu danna mamala a tafi ai ta tayi, ni haka nake so malam. Allah malam ka ba ɗaya malam, ni ban gaji ba, da kuma ka ce a tsaya haka. To madalla, eh madalla madalla, ni ba za ni ba yau, ba inda za ni yau. Malam Allah ya datar da mu. Allah ya datar da mu. Eh ai haka ne, mu ci gaba a hankula din, sai a hankula ake. Allah ya sa masa albarka abin da makaranta. Allah ka yarda da mu, Allah ka jibanci lamarin mu, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka biya mana bukatun mu. Allah rashin lafiya da take damun yaran mu da iyalan mu, wanda suke gida da wanda suke asibiti, Allah mu kanmu a karan kanmu akwai masassaru da rashin lafiya duk da suka dame mu, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka inganta lafiyar mu. Imsahil basa rabban nasi bi yadika shifa'u la kashifa lahu illa anta. Imsahil basa rabban nasi bi yadika shifa'u la kashifa lahu illa anta. Imsahil basa rabban nasi bi yadika shifa'u la kashifa lahu illa anta. Allahumma rabban nasi adhhib al-ba's washfi anta shafi la shifaa illa shifa'uka shifaa Allah yugadiru saqama. Allahumma rabban nasi muzhib al-basi ishfi anta shafi la shafi'a illa anta shifaan la yugadiru saqaman, shifaan la yugadiru saqaman, shifaan la yugadiru saqaman. Rabbuna Allahu alladhi fi as-sama'i taqaddas ismuka amruka fi as-sama'i wal ard kama rahmatuka fi as-sama'i faj'al rahmataka fil ardi ighfir lana hubana wa khataayana anta rabbut tayyibin anzil rahmatan min rahmatika wa shifaa'an min shifaa'ika ala hadhihi al-awja'i. Anzil rahmatan min rahmatika wa shifaa'an min shifaa'ika ala hadhihi al-awja'i.
أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذه الأوجاع. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.